A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai yi staking na Core ɗin shi. Ma'anar staking shine kamar ka ba da haya na wani abu da kake da shi, ana kawo ma balance na wani percentage na abin da ka ba da haya. A nan wurin na Satoshi, idan ka yi staking, akwai reward da za ka baiwa, za ka dinga samu lokaci bayan lokaci. Wannan staking ɗin ana baiwa validators ne wanda yanzu da haka su suke yin mining Core a bayan da aka gama public mining na kowa da kowa. So mutum ya zama validator yana buƙatar ya kasance yana da Core, sannan zai yi rijista ya ci gaba da mining. Sannan a yayin da sauran kuma miners suka co-holders suka bashi suka yi staking, wannan yana ƙara mai mining power. So wannan shine a taƙaice a game da staking. Za mu je kai tsaye mu nuna yadda za a yi. Da farko wannan browser na MetaMask ne, a wallet na MetaMask, kamar yadda za ku iya gani kamar haka. Nan ina wurin wallet kamar yadda za ku gani. Ga yanzu ina da Core ƙwara 22.9. Sai a nan wurin za ku ga cewa ga shi muna da browser a nan gefe. So yanzu zan shiga browser saboda in zo in yi staking wannan Core da nake da shi. A nan wurin mutum ya tabbatar da cewa wallet ɗin shi da account ɗin shi yana a daidai. Misali, a nan wurin wallet ɗina yana a Core kamar yadda za ku gani, ba testnet ba. Sannan kuma wallet ɗina, account ɗina shine yake ɗauke da wannan Core ɗin ƙwara 22. To yanzu za mu je kai tsaye. A nan wurin yanzu ga browser, sai mu shiga browser, sai mu dawo a nan home. To a nan wurin yanzu za ka zo ka taɓa search area ɗin nan a nan kamar haka, sai ka rubuta link na site ɗin da ake staking a ciki. A nan wurin za ka rubuta stake.coredao.org. So kamar haka yadda na rubuta, sai ka shiga enter. A nan za ka shiga option da yake a sama ta ɓangaren hannun dama kamar haka. So idan ba ka yi connecting wallet ɗinka ba, za ka ga ya sawo ma connect, sai ka ƙara, za ka ga ya ɓace haka. Sai ka ƙara shiga, zai nuno ma haka, sai ka taɓa my staking. A nan wurin wannan node provider, sunan validator ɗin da zan yi staking mai ne. Asali na taɓa yi mai, so zan koma kamar haka. Sannan a nan sai ka taɓa delegate, sai ka rubuta adadin Core ɗin da kake so. A nan wurin yanzu zan sa 22.9. So a nan wurin tsallaken 0. So abin da zan yi staking kenan, sai in shiga delegate. Bayan da na shiga yanzu a nan wurin zan yi confirming, sai in baka gani ba sai ka scrolling sama haka saboda wani lokaci yana shigewa, sai ka shiga confirm. So a nan wurin yanzu transaction submitted, sai ka shiga yayi good, sai ka shiga close kamar haka. So a nan wurin yanzu idan muka dawo a wallet, za ku ga cewa a nan wurin yanzu zero Core sun tashi a nan, sun dawo na yi staking ɗinsu. So idan za ka dawo baya, sai ka zo ka ƙara shiga, sai ka shiga my staking. A nan wurin yanzu ga su 22.95 kamar haka. So idan bayan wani lokaci za ka samu reward ɗinka a nan ƙasan wallet address ɗinka. A nan wurin inda aka sa delegator, ga wallet address a nan wurin. So a nan wurin ne za ka samu reward ɗinka. Za ka ga button ya hito ya sa claim, sai ka danna kai claiming reward ɗinka. Wannan shine a taƙaice akan yadda za ka yi staking Core ɗinka a browser na wallet na MetaMask.